Wajen masu buƙata na musamman. Abin da muke so mu yi shine mu zagaye Kano, duk inda muka ga ƙungiya na masu buƙata na musamman, ba faɗa za mu yi ba, za mu jira a wannan wurin da kayan abincin mu su layi mu ba su insha Allah. Haka kuma za mu shiga makarantu na Islamiyya, tsangayu, domin mu tabbatar mun ba da iya abin da ya samu a wannan lokaci, kuma in Allah ya za mu ci gaba da shi yadda za mu taimaka. A duka gaba ɗaya muna so yanzu za mu ba wa al'umma su ma wanda suke da buƙatar kayan noma. Wannan shine tallafi na biyu. Shi kuma kayan noma, gwamnatin jiha ta so wasu, haka kuma waɗannan ƙungiyoyi na tallafa sun kawo wasu. Kuma mai girma manajin darekta ya yi bayani cikakke a kan waɗannan. A wannan guri za a sake rabawa kayan noma da waɗannan kayan tallafi ga mutum gidajen Allah da za a zagaya 100,000. A cikin abubuwa da muke yi domin mu tabbatar da cewa ba a sace waɗannan kaya ba, ba a kai su kasuwa an sayar ba, ma'aikacin gwamnati, musamman wanda suke riƙe da kujeru na gwamnati, daga kan gwamna zuwa mataimakinsa, zuwa sakataren gwamnati, zuwa head of service, shugaban ma'aikata, zuwa shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, zuwa kwamishinoni, zuwa advisors, zuwa MD MD, har da shi wannan MD na wannan gidan da yake zaune, kuma duk manya-manyan masu riƙe da mukami, mun yi shiri na musamman mun cire su daga amfanuwa da wannan tallafi. Wannan tallafi ba nasu ba, wannan tallafi na talakawa ne da kuma mutane masu buƙata na musamman. Muna sanar da al'ummar jihar Kano, duk wani jami'in gwamnati da suka ji ya je yana walawala na neman cewa a bashi wannan kaya, to su sanar da gwamnan sun Allah ya zan da mataki a kan su kowa. A saboda haka mun yi tsari mai kyau ta yadda muka yi kwamitoci masu ƙarfi tun daga matakin jiha zuwa ƙananan hukumomi zuwa mazaɓu. Abin da muke so shine waɗannan kwamitoci da muka yi su ne za su zauna su tsara yadda za a raba waɗannan kayan masarufi na tallafi ta yadda za su sauka ƙasa su tarar da talakawa kamar yadda muka yi alkawari. Waɗannan kwamitoci, in Allah ya yarda, mun yi musamman na jiha na yadda yake sakataren gwamnatin jiha da babban mai kula da ma'aikatan gidan gwamnati da kwamishinoni na ilimi, na noma, na kiwon lafiya, na mata da yara da masu buƙata, na addinin Musulunci da sauran addinai, na harkar sufuri, na harkar raya karkara da kuma na ayyuka na musamman, da shugaban hukumar ba da Agajin gaggawa, waɗannan su ne mambobi na kwamiti na jihar Kano. Su ne za su zauna su tabbatar da cewa sun raba waɗannan kaya, sun kai su ƙananan hukumomi 44, sun danƙa wa 'yan kwamiti na ƙananan hukumomi. Waɗannan 'yan kwamiti su kuma na ƙananan hukumomi 44 sun haɗa da kwamishina ko mai ba wa gwamna shawara wanda ya fito daga wannan ƙaramar hukuma. Haka zalika ɗan majalisar jiha wanda yake daga wannan ƙaramar hukuma. Haka mai girma chairman, zaɓaɓɓen chairman na wannan ƙaramar hukuma, shi ma memba ne. Haka jagora ko wani shugaba wanda aka naɗa shi a jam'iyyance, shi ma yana cikin wannan kwamiti. Haka shugaba na CRC na wannan ƙaramar hukuma yana cikin wannan kwamiti. Haka kuma wakilin masarauta da kuma babban limami na wannan ƙaramar hukuma, shi ma yana cikin wannan kwamiti. Akwai ciyamomi masu lura da gyare-gyare da aikace-aikace na wato makarantu na firamare da sakandare da suke wannan ƙananan hukumomi. Haka kada na manta, a sama a jiha lalle ne a sami wakilin masarauta. Lalle a sa wakilin masarauta domin ya wakilci masarauta. Waɗannan mutane da na faɗa su ne wanda za su karɓi kayan tallafi a hannun kwamiti na jiha. Banda wannan, su kuma akwai.